Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai dacin ta masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. A yau a Najeriya za a fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana zuwa ƙasar Saudiyya. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta buƙaci gwamnoni da gwamnatin tarayya da ma shugabannin ƙananan hukumomi da su ɗauki mataki na zuwan ambaliyar ruwan sama a bana. Majalisar Wakilai a Najeriya ta baiwa gwamnonin Zamfara da Benue mako guda domin su bayyana a gabanta. Gwamnatin tarayya ta ce mutane kusan 200,000 ne ke mutuwa sakamakon cin gurɓataccen abinci. Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke jihar Anambra ziyarar aiki wanda zai buɗe gidan gwamnati na farko a jihar. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. A yau dai muna Juma'a 11 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Juma'a za a fara jigilar maniyyata zuwa ƙasa mai tsarki domin ibadar aikin hajjin bana ta shekarar 2025. Shugaban hukumar aikin hajji a Najeriya Farfesa Abdullah Sale da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku sun sauka a jihar Imo domin shaida ƙaddamar da tafiya aikin hajjin bana. Za a fara ɗaukar maniyyata 315 waɗanda suka fito daga jihohin Imo, Abia da Bayelsa. A bana mutane 40,671 ne za su yi ibadar aikin hajji daga Najeriya. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta soke ƙara wa'adin da ta yi domin wasu maniyyatan su yi rajista, wanda ta ce ta yi hakan ne domin samun damar kammala aikin da ke gabansu. A halin yanzu duk waɗanda suka yi rajista daga bayan ranar Juma'a da ta gabata 2 ga watan Mayu da muke ciki, hukumar ta ce za a mayar musu da kuɗaɗensu. Haka zalika hukumar ta ce za a fara jigilar maniyyatan wanda za a ƙaddamar da aikin, wato tafiya aikin hajjin, ƙarƙashin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma. Majalisar Wakilai a Najeriya ta baiwa gwamnonin Zamfara, Benue da wato mako guda da su amsa gayyatar da aka yi musu. Majalisar ta yi sammacin gwamnonin kan yawan kashe-kashe da ake samu waɗanda suka ƙaru a jihohin a 'yan kwanakin nan. Mutane da dama ne suka rubuta ƙorafi kan yawan kashe-kashen waɗanda aka gabatarwa da kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe na jama'a a majalisar. Majalisar ta ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar da ta baiwa gwamnonin wa'adi domin amsa gayyatar. An yi gayyatar ne domin yin bayani akan kashe-kashen da ya ƙaru a jihohinsu. An samu ƙaruwar kashe-kashen ne mutane a jihohin Zamfara da Benue wanda ya ɗauki al'ummar ƙasa Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutane kusan 200,000 ne ke mutuwa sakamakon cutukan da suka danganci abinci a kowace shekara. Ministan ƙirƙira, kimiyya da fasaha a Najeriya Uche Jeffrey Nnaji shi ne ya bayyana haka a jiya Alhamis a Abuja. Ministan ya ƙaddamar da wata ƙasida da ya ƙunshi, wato da ta ƙunshi bayanan yadda za ta taimaka wa masu siyar da abinci a tituna da kasuwanni yadda za su tsaftace abincinsu. Ministan, wato a cewar hukumar lafiya, wato ƙungiyar lafiya ta duniya WHO, a kowace shekara mutane kusan miliyan 600 na kamuwa da cutuka daban-daban sanadin gurɓataccen abinci. Haka kuma a nahiyar Afirka ne aka fi samun kaso mafi yawa. Sai dai kundin da aka ƙaddamar na tattare da bayanan yadda masu sayar abinci za su kaucewa gurɓata abincin da suke siyarwa ga al'umma. Daga cikin cutukan da ke kama mutane akwai cutar amai da gudawa, ciwon ƙoda, ciwon hanta da cutar daji da sauran cutuka masu yaɗuwa.
Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. Sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa. Sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara. Sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu. Sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja. Sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna. Sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa. Sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu. Sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna. Sannan asibitin gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna. Sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola a jihar Adamawa. Sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare, duka a jihar Bauchi. Sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe. Sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu. Sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai buɗe sabon gidan gwamnatin ta jihar Imo. Gwamnan jihar wato Anambra. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo shi ne ya tarbi shugaba Bola Tinubu a jiya da misalin ƙarfe 12:15 na rana. Tinubu zai buɗe sabon gidan gwamnatin na farko a tarihi bayan samar da shi, wato bayan samar da jihar fiye da shekaru 30. A ziyarar aiki da shugaba Bola Tinubu ya kai jihar, zai kuma buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar ya aiwatar. Kwamishinan ayyuka a jihar Ifeanyi Okoma ya ce al'ummar jihar na cike da farin ciki bisa sabon gidan gwamnatin irinsa na farko a tarihin jihar. Shekaru 34 jihar Anambra ta shafe ba tare da gidan gwamnati ba, a wannan lokaci aka ƙirƙire shi kuma na zamani. Wannan dai ita ce ziyarar shugaba Bola Tinubu ta biyu zuwa kudu maso gabashin Najeriya a shekarar 2025 bayan ziyarar da ya kai jihar Enugu. A ziyarar da ya kai jihar Anambra, Tinubu ya samu rakiyar babban mai bashi shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da sauran muƙarraban gwamnatinsa. Ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta yi kira ga gwamnoni da al'ummar Najeriya da su shirya wa fuskantar ambaliyar ruwan sama a bana. Ƙungiyar ta yi magana bayan hasashen da hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi kan yiwuwar faruwar ambaliyar ruwan sama a bana. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Farfesa Tukur Muhammad Baba ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta kuma nuna damuwa akan wahalhalu da ake shiga sakamakon ambaliyar ruwan saman. A cewar sanarwar, wasu yankuna na rasa rayukansu Wato ana rasa rayuka da lalata gonaki da kuma kayayyakin amfanin yau da kullum. Sakamakon haka ya sa ƙungiyar ta yi kira ga gwamnoni da su shiryawa damunar ta bana. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi da ma hukumomin da lamarin ya shafa da su ɗauki matakin kaucewa faruwar haka. Sannan sun buƙaci masu ruwa da tsaki da su gyara hanyoyin da gadoji, makarantu da asibitoci da kasuwanni kafin damunar bana. Haka kuma sun yi kira ga al'umma da su kaucewa hanyoyin da ka iya haifar da ambaliyar ruwan saman. Sabon shugaban cocin Katolika na duniya ya buƙaci al'umma da su haɗa kansu. An zaɓi Robert Prevost a matsayin sabon Paparoma da zai jagoranci cocin Katolika ta duniya. A jawabinsa ya jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakanin al'umma, sannan ya gabatar da addu'a a taƙaice a ƙarshen jawabinsa. Robert Prevost mai shekaru 69 a duniya ɗan asalin ƙasar Amurka ne. Dandazon al'umma ne ke murna wato da sabon shugaban na cocin Katolikan. Bisa al'ada, farin hayaƙi ne ya fara fita ta saman cocin Katolika, wanda ke nuni da cewar an kammala zaɓen sabon shugaban wanda zai jagoranci cocin Katolikan bayan shafe sa'o'i 24. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim nake.